وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine ya dace da 15 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah za mu tashi a tafsirin Suratu Shu'ara'i, aya ta 141, kissar a Samud. Jiya mun gama kissar Adawa, yau za mu ɗora kissar Samudawa. Arama, idan ka koma cikin wannan sura, daidai wannan aya, za ka ga kamar akwai kamanceceniya tsakanin duka kisoshin da suka gabata, duka da kazzabat, kazzabat, kazzabat suka fara. Ita ma wannan ɗin dai haka ne. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah madaukakin sarki ya daɗa kawo mana isar wani annabin cikin annabawa. Daman tun a farko mun yi bayani, ita wannan surar Shu'ara, daga cikin abin da take banta da shi akwai bayani da kisoshi na annabawa da take kawowa daki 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 daki. Mun ji Ludu, mun ji Nuhu, mun ji Hudu, yanzu yau muna kan Salihu. Kisar Annabi Salihu ita ma dai kamar yadda al'ada ta gabata, Alƙur'ani ya kawo bayanin kisar a cikin Suratul Araf. Ga ɗaliban ilimi masu bibiya, Suratul Araf ta kawo kisar, insha Allah za mu ɗan shiga cikin muji. Haka Suratul Hud ita ma ta ambaci kisar, Suratul Naml ta ambaci kisar Annabi Salihu da mutanensa Samudawa, haka Suratul Qamar. Kalmar Samud suna ne na ƙabila, kamar yadda muka ce Ad ma haka, shi ma dai suna ne. Ƙabilar da Allah ya aika Annabi Salihu zuwa gare ta, jama'ar ƙabilar sunansu Thamud da Sa. Asalin sunan daga Samad ne, ana nufin wato ruwa kaɗan, alma'ul qalil. Su ma abin da suka shahara da shi su Samudawa, mutanen Annabi Salihu, shine bautar gunki. Allah ya jarraba mutanen nan da bauta wa gumaka. Alhamdulillah, Allah ya kare mu. Su ma 'yan bautar gumaka ne. Sai Allah ya ɗauki ɗaya a cikinsu, ɗan uwansu, ya ce ka je ka hana su wannan abin da suke yi na bautar gunki, ka sa su su bauta Allah shi shi kadai, ba gunki, ba kayan gunki, ba shirka, ba kayanta. Wuraren zaman su yana Mada'inu Salih da ake cewa, sanannen wuri ne.
A tsakanin Madina Almunawwara da Sham, mana gurin da waɗannan mutane Samudawa suka zauna, tsakanin Madina ne da ainihin wato Sham. Har yanzu wurin yana nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya zo wucewa, ya baro Madina, ya biya ta garin nasu a lokacin zai tafi ghazwat Tabuk. Duk wanda zai je Tabuka, har yanzu har gobe, in dai zaka je Tabuk, ka bar Madina zaka je Tabuk, zaka biya ta wannan wuri na waɗannan bayan Allah da suka fafata da annabin Allah, Annabi Salihu. Ya yi musu nasiha iri ɗaya da nasihar da Annabi Hudu ya yi wa waɗannan mutane Adawa. Ku riƙe, in an ce Hudu mutanensa Adawa, Samudu Mudu Annabi Salih. Irin nasihar da Annabi Nuhu ya yi wa mutanen shi, tunda duk in kun lura ai sun haɗu akan manufa ɗaya, shine bautar wani Allah. Da haka duk abin da wani annabi ya zo da shi, bayanin da ya zo da shi, to shi ma wani annabi shi zai zo ya maimaita, tunda duka dai daga Allah ne. Ya umarci su, ya ce su ji tsoron Allah, ya fito musu fili, ya gaya musu gaskiyarsa, kuma ya ce shi ma dai bai buƙatar kuɗi. Ba na roƙonku ku ba ni lada, ba na buƙatar ku ba ni tallafi, ba na buƙatar a biya ni akan wa'azin da nake yi, ni dai ina muku ne don Allah kawai. Sannan shi ma cikin uslubin da ya kawo, ya musu wa'azi akan abin da zai tausasa musu zuciya, kuma duk mai hankali ya kamata ya karɓi wannan wa'azi, bal ma yayi Allah godiya, wanda duk za mu zo mu karanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka shi ma Annabi Salihu, kamar yadda 'yan uwansa suka sha wahala da mutanensu, 'yan uwansa Annabi Hudu, ɗan uwansa Annabi Nuhu, to shi ma dai ya sha wahala da waɗannan mutane. Bawan Allah, Allah ya turo shi zuwa ga mutanensa, su ma Larabawa ne. An ce kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ce, wa kanu araban yaskununa madinatal hijri allati baina wadi alqura wa biladi shami. Shi ya fito da wurin sosai. Ya ce suna zama a wannan wani kwari ne, Wadil Qura, sunan gurin Hijir. Allah ce laqad kazzaba ashabul hijri al-mursalin. Tsakanin Wadil Qura da Sham. Kuma ya ce wa masakinuhum ma'rufatun mashhura, wurin su garin su sananne ne, ya shahara. Kamar yadda a tafsirin Suratul Araf ya yi bayani, annabi ya sha wucewa ta garinsu, zai je gazo Sham, zai wuce Tabuka, duk ya bi. An ce adadinsu kamar Adawa ne, yawan su ma. Annabin Allah, bawan Allah, Salihu, Salih shine sunan a daidai, Salihu bilha. Babu a Larabci, babu Salihu fa sa, sai dai Salisu, Salis ne. Ai daman sunan nakin dabara ne kawai. Awwalu, in ka ji an ce mutum Awwalu, to na ɗaya kenan. Awwal na ɗaya ne. Sanifa tani ne, attani number 2. Salisu ana nufin na uku. Salis, Alhaji Salis, Alhaji na uku.
Rabi'u fa? Arrabi' na huɗu ne. Alai Rabi'u ma'ana alai na huɗu a gidansu. Khamis na biyar ne. Alai Sadisu fa? Shi na shida ne. Sabi'u fa? Na bakwai. Ma'an Saminu fa? Shi kuma na takwas ne. Alai Tasi'u fa? Na tara. Ashiru fa? Na 10. Wannan kun san me yake nuna mana? Yana nuna iyayenmu da kakanni tun da suna da alaƙa da Larabci. Kun fahimta? Ba yanzu da aka yi ƙoƙarin a kashe harkar Larabci a cikin mu'amalolinmu na gidajenmu da yau da gobenmu ba. Kuma wannan yana nuna suna da alaƙa da malamai, ilimi. Da ba dan akwai ilimi yana gudana a tsakaninsu ba, ai kaga ba za a yi wannan ba. So amma dai yanzu ban sani ba, ana sa irin waɗannan sunanakin kuwa? Tambaya da ke yi, yanzu mutum a haifa masa ɗa ya ce, a ce ma sunan yaron kamar ya ce wallahi Salisu na sa masa, ana yi? Kai, ba a fiye yi ba. To amma shi Bahaushe yana da wani kinaya da wani kara, sai a ce Muhammad Awwal, Muhammad Sani ko Muhammadu Sani, Muhammad Salisu, Muhammad Rabi'u, Muhammad Khamisu, Muhammad Sadisu, Muhammad Sabi'u, Muhammad Saminu, Muhammadu Tasi'u, Muhammadu Ashiru. Shi kuma wannan kara ne da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an faɗi sunan shi, shi lamba na kaza ne. Galiban Hausawa Fulani in sun sa wannan suna, to zaka ga mutum na wannan adadin ne. Da aka zo haifarsa ne sai aka ce na uku ne. To amma ba za a ce na uku da Hausa ba, tunda ana da alaƙa da addini, sai ga an sa masa Salisu, Rabi'u, wa da sauran. Shi yasa zai wahala wannan sunakin ka gansu a cikin arna, zai wahala. Eh, saboda ai ba su da alaƙa da wannan. To amma dai ba sai na yi dogon jawabi ba. Inda an sa wani sunan ba Salisun ba, ba Rabi'un ba, da zai fi gaskiya. An tambayi manzon Allah aka ce wanne ne mafificin suna? Ya ce mafificin suna shine sunan da yake ma'ubbida, wanda akwai Abdu a ciki. Abdullah number one kenan. Abdurrahman, ya kake dariya? To zan fara faɗan wani suna ne na daban. Ai ko a hadisin ma Abdullahi aka fara faɗa. Abdurrahman, Abdulmalik, Abdulquddus, Abdulsalam, Alam, Abdulmuhaimin, Abdulaziz, Abdulfattah, Abdulhamid. Shi kuma kun ga sai a ce Abdu, sai a ɗauko wani sunan Allah, duk wani sunan Allah sai ka ɗora masa. Abdulmusawwir, Abdulmuhaimin, an gane duk. To shi kuma wannan shine sunan da Allah ya fi so. Ko da za ka haifi ɗa sabon yanka, sabon aure, to ga sunan da ke nan baka. Allah gane da mu. Taib. Su wato waɗannan mutane, Allah ya turo musu annabi mai suna Annabi Salihu, ya ce su bauta wa Allah la sharika la, kuma su yi masa da'a cikin abin da ya san musu na manzanci. Take fa'abau alaihi, suka ƙi, wa kazzabu, kuma suka ƙaryata shi, suka ƙi karɓa, kuma suka ce ƙarya yake, suka ce kuma za mu ci gaba da saba maka, ba za mu yi maka biyayya ba. Ya ce ku karɓa fa wa'azin nan, dan ni ba na neman kuɗi a wajen ku, ba biya na za ku yi ba. Wallahi mutanen nan ba su yadda ba. Ya ce ni ina nema ne a wajen Allah. Kazzabat samudul mursalin, Samudawa sun ƙaryata manzannin Allah. Iz qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun, yayin da ɗan uwansu Salihu ya gaya musu, ɗan uwansu mana a cikinsu yake, bai ɗauko musu wani baƙo ba, a'a, a cikinsu ya ware ya mai da shi annabi Salihu. Kun ji sunan ku? Sa ne, Salihu ko Saleh.
Ana nufin mutumin salihi, daga salihina, rajulun salih, mutum ne salihi, mutumin ƙwarai. Ya ce ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce. Fattaqullah, ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni bana tambayan ku a kansa, akan wa'azin da na muku bana tambayan ku ban lada, ku ban kuɗi, ku yi min tukwici. In ajriya, kadai ladana, illa ala rabbil alamin, yana hannun ubangijin talikai ne, wato mahalicin kowa da komai. Wannan shine abu na farko da ya fara gaya musu. Me suka ce, malam?
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
Sai ya daɗe musu wani wa'azi, ya ce yanzu ku kuna zaton za a ƙyale ku a nan haka, kuna saba min ina faɗa ku ƙi ku bi, kuna tsammanin za a ƙyale ku ne ba tare da hisabi ba, ba tare da tambayoyi ba daga mahalicinku? Kuna kaiwa da komowa cikin ni'imomin Allah da Allah ya muku, kuna cikin gonaki. Malam, mutane ne malam, akwai noma noma. In ka ga gonakinsu hankalinka zai tashi. Ga shirka kuma Allah ya ba su arziki. Ya ce wannan arziki da kuka samu, ku yi amfani da shi ku bi Allah mana. In kun noma kuna samu dan nau'in abubuwa na abinci malam, da sun je gona sun shuka malam, haka suke ɗiban garaɓasa. Gonaki ba wannan kaɗai ba, ga koguna da tekuna, ruwa ya ratsa garin, da sun ja ruwa za su yi noman rani su yi na damana. Ga shuke-shuke kala-kala, da na bishiyoyi da na itatuwa da na tsirrai da na furai, da wanda ake ci da kaka'a da wanda ake ci da rana. To ya ce in dai kuna wannan zaton Allah ya muku wannan ni'imar, ku ƙi ku bi shi, kuma kuna tsammanin bai zai tambaye ku ba, to ku daina wannan zaton. Ku sani cewa wallahi wannan ni'imomi, ko dai ku bi Allah ku bauta masa shi kaɗai, ku daina bautan waɗannan gumaka, ko kuma ina shaida muku wallahi kun kusa ku rabu da wannan ni'imar. Saura ƙiris kawai ku yi ibada wa Ubangijinku mahaliccinku shi kaɗai, kuma ku gode masa, kuma tabbas zai ƙara muku falala kan falala. Kalmar atutrakuna tambaya ce, istifham ne amma inkari. Yanzu kuna tsammanin haka za a ƙyale ku kuna cikin aminci? Aminin jam'i ne na amnu. Haka kawai a ƙyale ku kuna cikin aminci, fi jannatin wa uyunin, a ainihin wato gonaki kala kala kala. Daman aljanna an ce da ita aljanna ne kamar gona take, ciyawa da kore shar. Wa uyun, ga idanuwa na ruwa suna ta bulbula. In an ce ainu ana nufin idan ruwa mai zuba. Bari mu buga muku misali, ba ni sunan shi.
Yanzu wani lokacin za ga a daji haka kawai wani wuri ko gindin dutse, sai ga shanu suna zuwa, mutanen gari suna zuwa, haka kawai ruwa ya ta bulbula a wannan wurin. Ba bohol aka yi ba, ba wani kwari ne ya zo ya bi ta wurin, haka kawai wurin yake zubar da ruwa. Za ga ɗaiɗaiku a garurukanmu ana samun wuri, yanzu yadda wuri ɗin yake a bushe ƙyamas, akwai dajikan da za ka ga ɗaiɗaiku sai ga wani wuri yana ta bulbular da ruwa. To wannan shine ain, arziki ne na ƙasa, wato ba ni sunan shi da Allah yake bayarwa a bayan ƙasa don dabbobi su amfana, mutane su amfana. Kuma duk wurin da yake da ruwa malam, to akwai albarka a wurin. Na farko dai, ko a tsakiyar daji ne za ga akwai namun daji a wurin. Yawanci namun daji suna tarewa ne a wurin da yake akwai ruwa. Ɗaya, tsuntsaye, duk tsuntsayen da suke daji, alamar ma cewa wuri akwai ruwa, an kaga tsuntsu a sama. Duk inda kaga tsuntsu yana yawan shawagi, ko ga tsuntsaye sun tashi daga wani wuri, kwamba guda sun tafi wani wuri, sun yi sama, sun je wani wuri sun sauka, to kawai ka kamata tambaya akwai ruwa wurin. Haka duk inda naman daji yake, in aka kora shi yana tunkaran wani guri, ko kaga suna ta tafiya, to ko baka tambaya ba, daga cikin inda za su je to akwai ruwa. To haka shi ma mutum, duk inda ɗan adam zai zauna a daji ba kowa, to yana neman wuri mai inuwa, wuri mai itatuwa, wuri mai sanyi, wuri mai ruwa, saboda ba yanda za a yi mutum ya rayu babu ruwa. To wannan shine amfanin uyun din. Ko da ba ruwan sama, to suna iya noman rani, su ci mai kyau, su sha mai kyau, itatuwan wurin su ma su ci su sha, sannan kuma dabbobinsu haka su kiwata. Kai, ruwa dai arziki ne kawai. Waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ba su wannan da ɗanyayen abubuwa kala-kala, ga shuke-shuke, shine wa zuru'a, jam'i ne na zarra. Kala ya ce tazra'una sab'a sinina da'ba, shuka abu amfani, zuru'a shuke-shuke, amfanin gona, wa nakhlin da dabinai ko dabino, bishiyan dabino ba ɗaya ba, tal'uha hadim, wanda yake da ɗanyen fure ko kuma furen shi mai fitar da 'ya'yan mai laushi, mai taushi. Allah ya ba su 'ya'yan dabinai kala kala kala. Daga cikin uslubin wa'azi mai kyau, idan mutane suna sabon Allah, kana so ka hana su saɓawa Allah, kafin ka yi musu faɗa, to ka tunatar da su ni'iman da suke ciki da Allah ya yi musu. Bai kamata su yi wa Allah butulci ba. Shi yasa duk wani annabi in dai zai yi wa mutanensa wa'azi, to sai ya tunatar da su ni'imomin da Allah ya yi musu da abin da Allah ya alkawari zai ba su. Saboda shi ɗan adam wani lokacin mantuwa ne da shi, sai an tunatar da shi sai ya farka, sai ya gane, sai ce eh fa, tunda Allah ya min kaza, ya min kaza, to bai kamata ni kuma ban yi masa ba. Annabi Nuhu ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sai na ce ku nemi gafara Ubangiji ku mutane na, Ubangiji mai gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara. Kaga sai fara yi musu bayani akan abin da Allah yake musu Da wanda zai musu, yana sauka musu da ruwan sama. Ruwan sama arziki ne. Al'umma, jama'ar da Allah yake bata ruwa bai kamata ta saba wa Allah ba. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, yana muku madadi, yana muku taimako, yana muku kawo, yana muku agaji da kuɗi, dukiya da 'ya'ya. Nuhu yake gaya musu, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace ga gonaki Allah ya baku, ga gonaki nan, ga koguna. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Amma duk da haka ai muku wa'azi ba kwa ji. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. To shi ma nan sai ya ce da su, atutrakuna fi ma hahuna aminin aminin. Tambayar su yake, haka kawai kawai Allah ya muku wannan ni'imomi ya ƙyale ku kuna cikin aminci, ba fada, ba zubar da jini, ba kaza ba kaza, ku yi baccinku a cikin daji, ku yi baccinku a cikin birni. Allah ya ba ku amincin gangan jiki, amincin lafiya, amincin zamantakewa. Wai kuna tsammanin haka kawai sai Allah ya ƙyale ku, bai zai tambaye ku ba? A ce ku bi Allah, ku ƙi ku bi shi, sai ya ƙyale ku? Kuna rayuwa fi jannatin wa uyunin wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim. Haka kurin sai a ƙyale ku. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Ba ma wannan kaɗai ba, ga ƙwarewar gini. Kun ji magana abinci an gama, da ruwan sha da zaman lafiya ko? To magina ne. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Su mutanen Samud, Allah ya ba su ƙarfi da ƙwarewa, engineers ne. Idan sun zo yin gini malam, ba sai sun kwaba ƙasa sun yi bulo ba, dutse kawai za su tunkara, shi dutsen za su sassaƙa, yana tsayensa sai su faffasa shi, su fidda shape ɗin ɗaki da banɗaki da window da rufin kwano, amma a dutse. Gidajensu a cikin duwatsu suke yanzu, ba ruwansu da tsawa, ba ruwansu da wai gini ya yi cracking. To ai daman gini ne na Allah, dutse ne da Allah ya ajiye shekaru dubbai. Mu yanzu ga duwatsun nan, sai dai mu wuce mu ce dogon dutse, gajeren dutse, mai ɗan tsini, wane ne, ba ma iya komai. Ba na'urar da take iya cracking ta designing gida na dutse a ciki, ba za a iya ba. Har yanzu technology din bai zo ba tukunna. To su Samudawa malam, duk wani dutse da ka sani kana iya tunawa, in ba Samuda ya zo kansa zai iya drawing, ya zana, ya fitar da gida mai kyau na alfahari, kuma yana tsaye, dutse ne na Allah. Kuma har da yin gidan sama da na ƙasa, sai a sara a yi na sama da shi, a sara a yi mai designing. Kawai in ka zo dutsen sai dai ka ga wani irin designing. Watan hituna min aljibali buyutan, ga alfahari da girman kai, kuma suna da alfahari, suna da nuna isa. Sharihina ashirina. Su kan malaman tafsiri suka ce kanu yattakhiduna min aljibali albuyutul manhuta, shine tanhitun. To wai me yasa suke wannan girman kai da bala'i? Su suna ganin waye isa ya zo gida a dutse in ba su ba. A lokacin da suke wannan girman kai akwai a suke wannan ginin akwai nau'i na ji da kai da isa, sannan ga wasa. Haka kawai malaman tafsiri suka ce Samudawa sai su je su samu duwatsu, ba su da buƙatar gidaje, amma tunda akwai arzikin ruwa, akwai dabbobi, akwai abinci, akwai kuɗi, duwatsun da suke kewaye da su kawai sai su yi ta gidaje. Ba fa zama za a yi ba. Isa, ka san malam, ko mai kuɗi ne in ya isa sai ya sai fili ya jefar, Ya sayi gida na miliyan kaza, ya rufe shi, sa mai kwado, a zo haya, shi ni talaka ne, za ku zo ku tambaye ni haya, baran ba da hayan ba. Farihin, ashirin, sharihin. Yana da ƙaton fili, yana da manya-manyan filaye, ana buƙatar za a rinka sallar idi, ya ce me za ka yi da shi? A ba wani abu, me sai an tambaye ni. Yana da gida a cikin mutane, ana so za a zauna, cewa shi ba talaka bane, baya ba da gidansa haya. To me za ka yi da shi ka saya? Kana da gida a can, kana da gida a can, kana da gida a can. Kuma ɗin in kun samu wuri haka kuke yi. Mutum ya ta sayan motoci yana ajiyewa, kawai nuna isa. Sharihin, ashirin, farihin, bataran, abasan, min ghairi haja. Haka suke gina gidajen nan. Kun ga jiya muka karanta tarihin Adawa, su kuma dutse suke samu mai tsawo a mahaɗar hanya inda ake ganin shi. Kun san idan kana bin hanyoyi, manyan hanyoyi, za ga duwatsu a gefe-gefe. To su kuma ɗabi'arsu, duk inda dutse yake ya fito ana iya hango shi, to sai sun ƙure mai tsawo, sai su je kansa ƙarshe, su kashe kuɗi su gina na fitar hankali, ta yadda da ka zo kawai za ka rinka ganin gidajensu. Watattakhiduna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin. Haka ɗabi'a su take. Su ma kuma waɗannan dai ga sunan su gama duk wannan abin da suke, kuma su je su yi ta shirka da Allah. Yanzu kun gane watan hituna min aljibali buyutan farihin ko? Wato da alfahari da nuna girman kai da faɗin rai da isa da wasa. Malamai suka ce kanu haziqina mutqinin. Samudawa suna da hazaƙa, suna da basira, injiniyoyi ne. In an ce ma a cikin kafiran da annabawa suka sha wahala da su, suka yaƙi annabawan Allah, masu ilimi, injiniyoyi, magina, to su ne Samudawa. In dai gini ne to baya Samudu. Kuma in sun zana gida malam, sai sun mai kwalliya da ado. Malamai suka ce duk wani ado da ka sani na gida da kwalliya, duk koyi da su aiki, ba za ma ku iya yin irin nasu ba. Wanda ya duba a tarihi ya ga gidajensu zai ga lalle cewa akwai kwarewa kwarewa a ciki. Ya ce kuna ta wannan abun, fattaqullaha wa ati'un, ku daina wani abun, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. Ay aqbilu ala ma ya'udu naf'uhu alaikum fi dunya wal akhirah. Ya ku samu, ku dawo ku fuskanci abin da amfaninsa zai dawo gare ku a nan duniya da lahira, amma ku daina aikin banza, abin da ba zai amfane ku ba. Ku yi wannan aikin banza kuma ku zo ku yi bautar gunki, ku watsar da Allah. Ka ji musu faɗa. Yanzu anan da Allah ina so in tambaye ku, akwai nau'i na cin mutunci? Akwai nau'i na rena su? Akwai wulakanci? Akwai takalar fada? A hankali ya musu wa'azin nan, amma ba za su ba shi ansa mai kyau ba. Ya tunatar da su ni'ima, ya ce ku ji tsoron Allah, gashi Allah ya ba ku ƙarfi, ga gini, ga abinci, ga gonaki, ga ga ga. Fattaqullaha wa ati'un. Ana fassara wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kalmar farihin din wato kamar masu fasaha, masu basira, kuna gina gidaje, kuna sarar gidaje, na'at, kuna sassaƙar gidaje, farihina hadiqin, kuna da hazaƙa, mahirin, jam'in mahiru, ce ai wane mahiru maye ne, ƙwararre ne.
Daga fariha ne ka karam. Akan ce faraha a Larabci ana nufin bara'a, bari'a, ya ƙware, ya goge fi fi'il shay. Wanda ya san abu da zurfinsa da faɗinsa, duk abin da yake da wahalar sha'ani wani ya ƙware, kamar wata mota da take da wahalar sha'ani a ce a ai akai wa makanikin ta wane farihi ne, ma'ana haziki ne, mahiri ne. Wa tanhituna minal jibali buyutan farihina, akwai ƙwarewa, sannan kuma a ƙwarewar akwai girman kai da nuna isa a ciki. A wata ƙira'ar farihina maimakon farihina, kamar yadda Ibn Kasir da Abu Amr suka karanta farihina bi ghairil alif kenan, duk ma'anarsu ne guda ɗaya. Farihina, farihina, hadiqina fi nahtiha. Farihina shi kuma da girman kai da nuna isa. Wasu malaman wato sun raba tsakanin farihina da farihina. Farihina, hadiqina, mahirina, kuna da hazaƙa, kuna da ƙwarewa wajen gina wa. A ƙira'ar Abu Amr da Ibn Kasir farihina shi kuma shine ke nuna girman kai da isa da faɗin rai, duk da wasu ce duk abu ɗaya ne. In ba ƙwararre ba, gogagge ba, waye zai je samu dutse yana sassaƙar dutse, yana fidda window, ya fidda ɗaki, ya fidda banɗaki? Ai sai ƙwararre ai. Sannan kuma su in an zo musu magana ya ce to mu da muke cikin dutse ma kai mana wani magana kaza kaza kaza, mu fa dutse ma muka fasa suka yi gida, kai ne kake da wahala ka je ka ta dakon bulo, kai ta ɗiban ƙasa, kana ta wani ciko, ga dutse nan ka je ka sassaƙa kawai, kai makotaka da aljanu a ƙauyen ku shikenan kawai. Allah sa kun gane. Arama ɗan ƙara gaba mu je me ya faru.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين.
Daki daki muke bi, dalla dalla. Kuna tare da ni? Ya gaya musu abubuwan da suke yi. Watan hituna min aljibali buyutan farihina ko farihina fattaqullaha wa ati'un. Sai ya ƙara musu azi ya ce wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi da'a da al'amari na masu israf, wuce gona da iri. In an ce al-musrif a Larabci shine alladhi yujawizul hadda fi kulli shay, wanda zai yi abu ya wuce gona da iri akan abu. Yace to ni bana so ku rinka da'a da biyayya ga waɗanda suke wuce gona da iri a al'amuransu. Yana nufin su ɗin abin da suke yi ya wuce gona da iri. Idan baka gane ba, su ne alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu yin fasadi a bayan ƙasa ba sa gyara. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon da Allah ya turo muku da'a, ni kenan in ji shi da faɗa. Ku daina bin masu wuce gona da iri cikin shugabanninku da jagororinku, saboda sun wuce gona da iri, sun ƙi bin Allah, sun rungumi kafirci da bautar gunki, suna da taurin kai.
Suna da sifar yufsiduna fil ard. Iyayenku, shugabanninku, jagororinku suna barna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa fayin gyara. Kuma ana so mutum ya zama mai gyara ba mai barna ba. Abin da yake nufi a nan, ashe wata magana ne ya faɗa, yana nufin ku talakawan ku zo ku bi ni, ku daina bin amral musrifi na umarnin masu wuce gona da iri, yana nufin shugabanninsu. Me yake nufi da wuce gona da irin su? Saboda ai suna kafirci, suna kan bata, sun ƙi su karɓi gaskiya. An ce manya-manyan mutane ne guda tara, su ne turakun garin, su ne suka doge, suka kafe, suka ƙi su yadda abu Annabi Salihu. Kuma ya sifanta su da al-israf, tajawuzul hadd fi kulli amr. In an ce al-israf shine ziyadatul fasad, ƙarin barna a bayan ƙasa. Yufsiduna fil ardi ana nufin ard Samud, suna barna a ƙasar Samud ko kuma a ƙasa gaba ɗaya. In an ce alladhina yufsiduna ba ana nufin kwata-kwata ba su abun alheri ba, ko da mutum yana alheri kuma yana fasadi za a ce yufsidu fil ard, ba sa yin gyara. Wannan nasiha ce mai hikima da shi Annabi Salihu ya yi wa mutanensa, wanda ya kamata mai hankali ya saurare shi bi udunin saghiya. Amma ina amsar da suka ba shi bai yi ba, suka yi mai isgilanci, suka yi masa wulaƙanci, daga ƙarshe ma dai suka ce ƙarya yake. Me suka ce malam?
قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Yana jiran amsa su ce mun yadda za mu bi ka, mun amince, sai suka ce kai, qalu innama anta minal musahharin. Kai fa Salihu kana cikin mutanen da an tsafe su ne gaba ɗaya, ba akan hayyacin kyama kake ba. Idan an ce al-musahharin ana nufin wato wanda aka tsafe shi, matsafi. Ya kira su zuwa bautar Allah, suka ce shi matsafi ne. Wa'azi ba za su karɓa ba, yau don me za su karɓi zancen mai tsafi? Ma anta illa basharun misluna, kai fa ba kowa ba ne, kai fa ba kowa ba ne. Allahu akbar. Shi fa a lokacin yana nuna musu shi daban ne, daga Allah fa yake, amma amsa shine kai ba kowa ba ne, mutum ne irinmu. Ba mai hankalin da zai ce annabi wai mutum ne irinsa, sai dai addinin halitta, amma matsayi da daraja nesa ba kusa ba. Ba a yi wani mutum da ya kai annabi ba, yi ba za kuma a taɓa yinsa ba. To fa'ti bi aya, ka zo mana da wata alama da za ta tabbatar cewa kai din daga Allah ne, in kunta minas sadiqina, in har kana cikin masu gaskiya. Ballantana ma ƙarya kake yi, a'udhu billah. Kai ba kowa ba ne, kai kana cikin mutanen da ghalaba alaihimus sihir. Duk wannan wa'azin ma da kake tsafe ka ake, ba cikin hayyacin kake ba. Tsafi ne tasiri a kwakwalwarka, ka zama baka da hankali. La ilaha illallah. Kai kawaye gari sirta ta takallamu bi kalamil majanin. Salihu, kana mana magana irin na mahaukata. Wala haka suka gaya masa. Abu na biyu, kar ka ɗauka fa kai wani ne, kai mutum ne irin mu, kana cin abinci kamar yadda muke ci, kana sha, ta'kulu kama na'kulu wa tashrabu kama nashrabu.
Fa in kunta rasulan haqqan haqqan, in har kai manzo ne da gaske, ka kawo mana wata alama. Fa'atina bi alamatin wa mu'jiza tadullu ala sidqika fi da'awaka ar-risala. Kawo mana wata mu'jiza, kawo mana wata aya, kawo mana wani alama da zai nuna mana kai din wannan da'awar da kake yi wai Allah ne ya aiko ka, da za mu gaskata, kawo mana mu gani. Mutanen nan jahilai ne, ba su da basira. Su a wajensu wai in dai mutum ne to bayan da za a yi mutum ya zama annabi, shine aqidar kafirai. A basharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur aw ulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir. Allah ce sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa sakhar. Basu yadda cewa wai mutum wai ya zama annabi ba, sam ba su yadda ba. To yanzu dai wai an kawo ai challenging din Annabi Salihu, za a kunyata shi. Fa'ti bi aya, ka zo mana da wata aya, zo mana da wata alama. To yanzu kaga duk malamin da zai wa'azi kan sai dai fa ya haƙura. In sun karɓa sun karɓa, in dai an ce a zo da wata alama to wannan fa sai dai ya haƙuri. To me za ka kawo? Amma abin da za ka kawo tunda kai ba annabi ba ne. To Allah ma ya taimake mu ba sa tambayan alama, ba za su ce an kawo ba. Allah ya daɗa toshe su. Yaya za a yi maka wahayi ba mu ba? In ma za a turo annabin kai sai a turo ka basharun misluna. Fa kaifa uhiya ilayka dunana, yaya aka yi kama aka ware ka, Allah naka ya ware ka kai ya maka wahayi, mu kuma bai yi mana ba. A ulqiya dhikru alaihi min bainina, yanzu yana tsakanin mu din aka jefo masa da wani wahayi. Wannan magaryaci ne, bal huwa kadhabun ashir. Allah ya ce sayalamuna gadan, gobe za ku sani manil kadhabul ashir. Sai suka ce to a nuna mana wani abu. Bayan ba sun ce ƙaryan ne, tunda kun ce ƙarya yake ba ya kun shiru ba. Suka ce to ka kawo mana wata alama da za ta nuna mana wai kai din daga Allah kake, za ta gaskata mana. Wai suna ganin cewa in dai har gaskiya ne to ya kawo wani abu. Kuma su suka ƙirƙiri abin da suke so. Suka ce muna so mu ga wani dutse nan, kaga dutse can? Ya ce ya gani. Suka ce to muna so mu ga taguwa ta bullo yanzu ɗin nan, mu ga taguwa ta bullo daga cikin dutsen nan ta ce kai daga Allah kake. Suka nuna masa, suka ce muna so mu ga taguwa mai ciki ta fito daga nan kawai, a ga wani falalan dutse fa malam, sai a ce ta cikin nan kuma yanzu yanzu kawai, ai an san taguwa ko, ta fito ta nan yanzu yanzu mu ganta. Kuma ba wai fa kowace taguwa ba, mai sifar kaza, mai kafafunta kaza, mai kala kaza, mai girma kaza, mai kaza, su suka dukka all specifications na ita wannan taguwar duk su suka faɗa. Bawan Allah ya tagumi yana kallon su. Kuma suka cika mai alƙawura, suka ce in dai kai wannan za mu maka kaza, za mu maka kaza, za mu hana kaza, za mu tsare kaza, ba zai cutar da kai ba. Malaman tafsiri suka ce duk wannan tambayoyin da suka yi wa Annabi Salihu, wallahi ba sun tambaye shi ba ne don su yi imani, tambaya ce ta ƙure. Ka san malam mutum ya rena ka, akwai tambayar da zai maka kawai don ya wulakanta ka ne ya ƙure ka, amma ba wai in ka bashi amsa ya zai yadda ba ne. Kana gama bashi wannan amsa zai ƙirƙiri wani abu. To irin wannan ba sai ma ka ɓata lokacinsa a kai ba, lokacinka a kai ba. Annabin Allah ya tashi, Annabi Salihu ya miƙe, ya ɗaga hannu ya addu'a.
Ya Allah, ya Ubangiji, ga abin da mutane na suka ci. Ya Allah, kar ka kunyata ni. Ya Allah, ka amsa mun abin da suka buƙata. Annabin Allah, dan gatan Allah, Allah ya ce an karɓa. Allahu akbar. Yace ka ce su duba, su duba, kai ma duba. Take fanfattarat tilka sakhratu allati asharu ilaiha annaqatin ushara ala sifati allati wasafuha. Yace ku duba dutsen, ku duba tare da ni da ku mu duba. Wallahi malam, sai Allah ya fasa wannan dutsen, sai ya tsage, sai ga exactly irin wannan taguwar da suka ce ya kawo ta, ga ta ta fito. Kai kai, me muke gani? Sai suka ce wallahi taguwa ce, naqa naqa la naqa. Malamai suka ce a take wasu masu ikhlasi wanda Allah ya nufa da alheri, ashe Annabi Salihu zai yi kasuwa a ranar, suka yi imani da shi, suka ce mun yadda, mun yadda, mun yadda, mun yadda daga Allah kake, gaya mana za mu bi kawai. Wasu kuma suka ce matsafi ne, matsafi ne, tsafi ya mana. A to ai daman din kun ce matsafi ne, an tsafe shi, kun sani ai, to me yasa kuka ce matsafi ya kawo muku? Wasu da yawa suka isi imani da shi. To sai ce to ni kuma zan kafa doka, ba kun ce in kawo taguwa ba? Malam me ce? Sauri.
ولا تمسوها. قالها هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Daman nan da kake so ka zo. Yace ba ga taguwa ba ta zo kun ganta ko, da wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. Hadihi naqa, to wannan taguwa ce ga ta, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ruwan da kuke sha na idanuwar ruwa da Allah ya baku za a raba gida biyu, ku ba ta rana da za ta rinka zuwa ta sha, ranar da za ta sha ko ba ku sha ba. Ku sha yau, ku bar baiwar Allah ita kaɗai ta sakata ta wala a gindin ruwan na rana guda. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, ay taridu ma'akum yawman wa yawman taridunahu antum. Yau ta sha ta huta, gobe ku zo ku sha. Wala tamassuha bisu'in, kar wani ya taba ta da wani mummunan abu, ko ya zungure ta, ko ya taba ta, ko ya daka mata tsawa. Taguwa ce ta Allah ce, naqatullahi ce. Wannan baiwar Allah ce daga Allah ciki, naqatu Salihu kenan. Ya sa mata suna naqatullah, taguwar Allah, waliyar Allah. Wala tamassuha bisu fayakhudhukum azab yawmin azim. In kuka taba su, in kuka taba ta, fa'u taqib, kuna taba ta, to ku lalle za ku gamu da azaba ta rana mai girma. Lalle za ku gamu da azaba da tashin hankali. Suka ce to to to, wannan mutum har yayi kwari da zai fara kafa mana doka. Malaman ta ce ya tsoratar da su in suka yadda suka taba taguwan nan. Taguwa dai ta zauna zuwa wani lokaci, ta je ta sha ruwa ta dawo. Malam kaga Allah ya taimake shi, duba suna kare tashi yanzu ya fara ba su doka ko?
Yanzu mai kwan su ba shi doka a garin shine yake ba su doka. To haka gaskiya gaskiya take, in mutum ya yi haƙuri, nan gaba mai gaskiya shine zai zama abubuwa suna hannunsa. Ta je ta sha, ta ci ciyawa, ta yi kiwo, ana kallon ta, ba wanda ya isa ya taɓa ta. In ta zo wucewa ta gari ba a daka mata tsawa, in za ta wuce ba a isa a tsaye da ita ba. Naqatullah, taguwar Allah, taguwar Annabi Salihu. Kuma tana da nono malam, nono mai kyau, lafiyayyen nono. Ya ce na ba ku dama ku je ku ta tatsa ku ta sha. Wannan taguwar dai da kuka ƙaryata ta Allah dai, gashi kun zo gashi har kuna tatsan nononta, don kar ku ce ma wata robot ne, wata ta roba ne aka je aka kawo. Ku je ku sha nononta. Sai su je su yi ta tatsan nono. Wallahi malam, sai duk jama'ar garin gaba ɗaya za su tatsi nonon taguwar nan ita ɗaya. Kowa sai ya sha, ya sha, ya ƙoshi, nonon na ya ƙoshi. Wace taguwa ce in ba daga Allah ba za ta bayar da wannan abun? Ta daɗe a haka, sai aka samu wasu marasa mutunci, marasa kirki a cikinsu, suka ce wai meye wannan taguwar za a ƙyale ta a kaza kaza. Kawai suka samu mashi wata rana suka soke ta, fa aqaruha, suka soke ta, suka kashe ta. Take Allah ya ce fa asbahu nadimin, suna kashe ta suka wayi gari suna cikin nadama, suna regretting, suna cewa da mun sani da ba mu kashe taguwan nan ba. Yaya aka yi haka? Kawai Allah ya jefo musu nadama. Allah kuma ya ci gaba da amfani da kalmar fa, fa akhadhahumul azab. Kawai sai gashi azaba ta kama su. Me ya faru? Wai me azaban? Malam, suna kashe taguwan nan kawai sai Allah ya jarrabe su da girgizar ƙasa. Daga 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 daga. Girgizar ƙasa malam yana da haɗari. Ku duba girgizar ƙasa da aka yi a ƙasar Toki, duka duka seconds ne, 45 seconds, amma wajen mutum dubu nawa suka mutu. Ka san me girgizar ƙasa? Wannan ƙasar ce fa kawai da muke zaune a kanta, Allah zai ce ki ɗan motsa kaɗan. Wannan ƙasar tana motsi haka da ta je ta dawo, duk abin da yake kanta sai ya rugurguje. Daman ginin da kuka yi da ɗakin ɗin da kuka yi da Allah ne ya riƙe ta yi. In ta ga dama ta ɗan motsa, ta ɗan juya haka, juyin waina, ya ka gani? Zance ya ƙare. Idan fa ƙasa ta motsa, duk wata kwalta da aka yi sai ta fashe. In ƙasa ta motsa, duk wani gini da aka yi sai ya sauko. Saboda ai me? Daga gindinsa ta girgije girgije shi. Haka a ƙasar Tokin nan, gashi nan bidiyon ana nunawa. Kawai ɗan motsi ta yi for some seconds, ba ta yi reaching one minute ba fa. Masana suka ce da an yi girgizar nan ta yi minti 1, ɓarnar da za a yi ba zai lissafu ba. Malam, aka yi ta mutuwa, aka yi ta asara. To sai Allah ya zarrabe su da wannan girgizar ƙasa, zilzalan shadida, fa zilzilu zilzalan shadida. Kaji wannan? Allah ya jarrabe su kuma da me? Da tsawa. Bayan girgizar sai ka ji raɓaɓaɓa fa, aka yi ta kashe su. Wannan tsawon malam, in aka yi tsawa sai ya cire zuciyar mutum daga zuciyarsa, ta fashe ta fita. Wannan tsawar a ba an ce kar ku yi ba, ko ka ce sai kun yi. Abubuwan da ba sa tsammani, malam ya kunu ya tasibun, suka yi ta gamuwa da shi. Fa asbahu fi diyarihim jasimin, suka waye gari sun mutu, suna wulakance, suna kaskance, duk sun zama gawawwaki. Allah ce a can naqatullahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Kaji damdama, sai na fassara maka damdama, ba buƙatar fassara. Damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, da zunubin su na kashe taguwan nan.
Ka ce ya dandake su, ya diddige su, duk yayi saboda zunubin su. Su waye wannan? Samud, mutanen wa? Annabi Salihu. Allah ya clearing ɗinsu. Wannan abu sai Allah, an gaishe ka Allah. Ya ce wala ya khafu uqbaha, ya ce kuma ba a jin tsoron me zai biyo baya. Allahu akbar. In ba Allah ba, waye isa yi wani abu ya ce ba a jin tsoron me zai biyo baya? Akwai sauran labari amma ba lokaci. Gobe insha Allah sai mu daɗa fafata mu ji me ya faru. Wannan shine ƙarshen kissar, in summary, kissar Annabi Salihu. Yanda ga yau an ce maka Samudu, Salihu dai, kana da ɗan picture ko kana iya catching, ka tuno me yake faruwa. To wannan shine abin da ya faru tsakanin annabin Allah Salihu da kuma ainihin wato a mutanensa. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Kar ma ka zo yau. Wa azilla shirka wal mushrikina. Kai zaman kai zaman ka, zauna zauna. Wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi awdat ad-din ya rabbal alamin. Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala, kar mu muku overtime. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.